A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ina cewa abin da ake cewa wato cin hanya ne, dan ban tsammanin za a ce da zo ne magana ba akan wani al'amari, tunda dukkan waɗanda suka zo suka yi magana hakika sun dace kuma sun yi daidai kuma sun wadatar. Amma tunda an ce gayyata da heri ba ka mai da hannu, wannan shiri wanda wannan cibiya take ƙaddamarwa da shekara, Allah ya sa masa albarka, Allah kuma ya biya su ladan masu tsarawa da kuma har waɗanda suka zo da kuma waɗanda duk suke jawabi suke wayarwa. Amma abu guda uku ya kamata mai la'akari da su. Na farko shine cewa da ake zancen tsarin duniya sabo, a Dr. Injiniya ya nuna cewa a'a, ba sabo ba ne, wato ɗora shi ake, daman akwai shi tun daga, in har za mu koma ma can baya, tun daga lokacin da aka yi gaganiyar wato Jerusalem daga daular musulunci, shi ne ake kiransu da Crusade. Tun a sannan aka ja layi a tsakanin daular musulunci, a daular Turawa da kuma daula wadda take saɓanin tasu. Kuma tun a sannan suke cewa su usulinsu da usuliyarsu shine daga Greece da Rome, su ne waɗannan wato tushensu. Idan kuma a manufar rayuwa ne, suna cewa Kristo Jude, wato daga addinin Kirista da kuma na Judaism. Waɗannan su ne wato wannan su ne tushen makafar daularsu. Su kuma waɗannan makafar daular tasu ba komai ba ne, sun ɗora wa kansu cewa su fiye suke da kowa, kuma haƙƙinsu ne su tabbata cewa sun mallaki sauran wato yankunan duniya, kuma duk wani wanda ba nasu ba wato ƙasa yake da su a manufarsu. Kuma ta me, ta ya za su cimma wannan burin? Da ƙarfin zalunci, ba da ƙarfin ma'amala ko kuma da mana ba. A manufar kuma wato ma'addabar rayuwarsu da suka ce Kiristijude shine na cewa wato ta nan aka kullo da abubuwa daban-daban daban. Na ɗauka malam zai mana tsokaci akan wato waɗansu da suka rubuta musu littattafai, a littattafan na isar da irin waɗannan manufofin rayuwar tasu. Kuma su yadda suke yi, idan har sun ko kan gabar wata manufa, to za a samu wani shehin malami a cikinsu zai rubuta littafi. In ya rubuta littafin nan, za a watsa littafin ya zama abin karatu a dukkan al'ummarsu, domin su zama cewa suna cikin yadda da amincewa da abin da ake yi, ko da ba tare da sun hankalta da haƙiƙar manufar ba. Yanzu in ka ɗau a misali, wannan da ya magana ce ba mu da ɗabi'ar karatu. Yanzu 1900 2015 ina karanta a wani littafi wai shi Homo sapiens, kuma da gangan aka rubuta littafin. Kaga da za a kawo mana canje-canjen tsarin tattalin arziki, sai aka sa Milton Friedman ya rubuta wani littafin wai shi Free to Choose. Da aka rubuta wannan littafin a sannan na London, sai da aka yi wata 6 aka ba shi fili, shi da matarsa suna yada ma'anonin da manufar wannan tsarin tattalin arzikin da ake so ya zama an karɓe shi, Kuma sun yaɗa shi a duniya, a BBC haka aka riƙa wannan. Lokacin da aka ce an gama da daular Rasha, sai aka sa wani ya rubuta wani tarihi wai shi Fukuyama, ya rubuta wani tarihi wai shi The End of History, wai ƙarshen tarihi, ma'ana ƙarshen sun gama da gwamnatin gurguzu. To kuma ga irin tsarin rayuwar da suke nufi akan haka. Yanzu shi wannan da ya rubuta littafi ana kiransa Homo Sapiens. A ciki in ka karanta a nitsu da hankali, ma'ana ana nufin cewa za a gama da addini gaba ɗaya, amma za a fara da musulunci. To waɗannan haka suke bin salon tsarin. Idan an rubuta littafin, sai a samu waɗansu shehin malamai su kuma sai su yi maƙala da a kai, su yaba wa littafin, a yi ta kwaza shi, a yi ta kwaza shi, har sai ya zama ya karɓu. In ya karɓu a wajen al'ummarsu, to sun samu hujjar da za su yi amfani da su abin da yake ciki akan waɗansu. Domin in ya karɓu a wajen mutanensu, ba za su yi gaganiya da su ba, za su kuma rigima da su ba. To amma ku duba fa, yanzu 2015 a America kudu, a America, ƙasar America kudu, an sai da littafi mai ƙwarin bango miliyan 650 a shekara ɗaya. Miliyan 625 kai. To ku duba, idan ka lissafa yawan mutanen Amerika 375 ne, ma'ana aƙalla kowa ya karanta, ya sai kwafi biyu. Wannan fa mai kwarin bango, banda kuma waɗanda sauran su tafi. To idan ba karatu, ai ba ilmantuwa. Kuma har an mana wato wani mummunan shaida har cewa wai in kana so ka ɓoye wa mutumin Afirka abu, to sashi a littafi, domin ka san ba zai karanta ba. To amma kuma a wajibi suwaye aka ce wa ikra? Mu aka gaya wa, mu aka umarta. To ni ba ni ne aka ce ne jawabi ba, tsokaci ne. Saboda haka ba zai shiga zurfin wancan abin nan ba, amma ga waɗannan da Allah mai la'akari da su. Kuma idan an zo irin wannan taro, do Allah kada a ji a tashi a bashi a nan. A je kamar yadda injiniya ya faɗa, afala ta fakkaru, afala ta aqilu, afala ta abru. To waɗannan su ne wajiban a kanmu. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara albarka, Allah kuma ya sa a sake yin wannan domin amfanin mu gaba ɗaya. In mun ji, kamar yadda Bahaushe ya ce, in kunne ya ji, to Allah ya sa mu tsira ɗin.
Alhamdulillah, dattijo Alhaji Gidado Muktar kenan. Za mu yi shi Malam Ibrahim Khalil, shi ma ya tofa kalma. Malam Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai da arewacin Najeriya. A Sheikh Malam Ibrahim Khalil.
A bismillahir rahmanir rahim. Wato alal hakika duk wani bayani da za a yi, muhimmancinsa shine sai ran da aka sami shugabanci ingantacce. Ba yadda za a yi ka canza abu ko ka gina wani abu babu shugabanci, ba zai yi ba. Sai dai a yi ta bayani da wayar da kai da ilmantarwa kawai.